A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da kamfanin man Najeriya na NNPCL ya bayyana karuwar adadin man da ƙasar ke haƙowa tare da hasashen cewa zai rage tsadar kayan masarufi a ƙasar. Manazarta na ganin cewa da sauran na akaba.
Dama shi matsalar Najeriya ba wai rashin kuɗi ba ne ba, ya ake amfani da kuɗin. Shi kan shi tasirin da talaka zai gani ga ribar gwamnati ya danganta da mai gwamnati ta yi ma talakawa. Shin 'yan Najeriya za su gani a ƙasa?
Za kuma mu kawo muku shirin yanayi da muhalli, to amma kafin waɗannan duka sai a gyara zama domin jin labaran duniya tukunna.
Jama'a, assalamu alaikum. Kamfanin dillancin labaran ƙasar Siriya ya ce Isra'ila ta kai hare-hare ta sama akalla guda biyu a yammacin unguwar birnin Damascus da kuma ɗaya daga cikin yankunan babban birnin ƙasar a yau Alhamis ɗin nan, inda suka kashe aƙalla mutum 15 tare da raunata wasu 16. Kamfanin dillancin labaran Sana ya ce hare-haren da aka kai ta sama a unguwar Mazi a Damascus da bayan garin Kudisaya, arewa maso yammacin babban birnin ƙasar, sun ritsa da wasu gine-gine biyu. Wani wakilin kamfanin dillancin labarai na AP da ke wurin a Mazi ya ce ginin mai hawa biyar ya lalace bayan da makami mai linzami ya ritsa da shi ginin. Rundunar sojin Isra'ila ta ce ta kai harin kan wuraren kayayyaki da cibiyoyin bayar da umarni na ƙungiyar mayaka masu da'awar jihadi a Siriya, sannan ta lalata cibiyar bayar da umarnin ƙungiyar ta'addancin da kuma mayakanta. Har-haren da aka kai ta sama a Damascus da kuma kusa da wajen birnin na zuwa ne jim kaɗan kafin Ali Larijani, mai ba da shawara ga jagoran addinin Iran Ali Khamenei, aka shirya zai gana a babban birnin ƙasar Syria tare da wakilan ɓangaren Falasɗinawa a ofishin jakadancin Iran da ke Mazi. Hukumar zartarwa ta Tarayyar Turai a yau Alhamis nan ta ci tarar dandalin sada zumunta na Meta dala miliyan 840.24 kan yadda take take dokoki da ke amfanar kasuwar Facebook. Ta faɗa a cikin wata sanarwa da ta fitar, wanda wani rahoton kamfanin dillancin labarai na Reuters ya tabbatar da ita tun da farko. Hukumar zartarwar Tarayyar Turai ta ci tarar kamfanin Meta saboda keta dokokin EU ta hanyar ɗaura keɓantattun tallace-tallace ta intanet a kasuwar Facebook zuwa dandalin sada zumunta na Facebook nata, da kuma rashin adalci wajen sanya yanayin kasuwanci ga sauran masu ba da keɓantattun tallace-tallace na intanet, ji hukumar ta Tarayyar Turai. Kamfanin Meta ya ce zai ɗaukaka ƙara kan hukuncin, amma yanzu haka zai aiwatar da shi da kuma aiki cikin sauri da kuma ƙaddamar da mafitar da ta dace wacce za ta magance abubuwan da aka yi nuni da su. Matakin na hukumar Tarayyar Turai na zuwa ne shekaru 2 bayan da ta zargi babban kamfanin fasaha na Amurka da ba da wani keɓantaccen tallace-tallace a kasuwar Facebook wata fa'ida ta rashin adalci ta hanyar haɗa ayyukan biyu tare. Yayin da ake ci gaba da gwabza fada a Gaza da Labanin a yau Alhamis, ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Human Rights Watch ta fitar da wani rahoto inda take zargin Isra'ila da aikata laifukan yaƙi da kuma laifuka akan bil'adama. Rahoton ya ce jami'an Isra'ila waɗanda ke ta raba mutane da matsugunansu da sauyawa fararen hula matsuguni suna aikata laifin yaƙi na tilasta ficewa, sannan matakin ya yi kama da yunkurin kawar da wata ƙabila a yankin da Falasɗinawa ba za su iya komawa ba. Rahoton ya ce ƙungiyar Human Rights Watch ta gano cewa tilastawa mutane barin matsugunansu ya zama ruwan dare, kuma shaidu sun nuna cewa ya kasance cikin tsari kuma wani ɓangare na manufofin ƙasar. Irin wannan ayyuka kuma suna zama laifukan cin zarafin bil'adama. Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Rundunar sojin Rasha ta bayar da rahoton cewa ta kama wani ƙauye a gabashin Ukraine a ranar Alhamis, yayin da dakarunta ke ƙara tunkarar garin Kurakhove. Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce sojojin sun kama ƙauyen Bazaniska a yankin Donetsk. Garin yana da yawan mutane da suka kai kusan 20,000 kafin a fara yaƙi a 2022, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Faransa ya rawaito. Har ila yau, Rasha ta ba da rahoton lalata filayen jiragen saman Ukraine da cibiyoyin makamashi tare da harbo jirage marasa matuƙa 78, kamar yadda kamfanin dillancin labaran Rasha ya rawaito. Rundunar sojan Ukraine ta ce Ta harbo jirage marasa matuka 21 daga cikin 59 da Rasha ta harbo cikin harin da aka kai mata cikin dare. Manazarta da biyo ta zanta da su sun bayyana shakku kan matakin da China ta ɗauka a baya-bayan nan don cire harajin kayayyaki daga ƙasashe mafiya ci baya masu hudar jakadanci da Beijing da suka hada da 33 daga Afirka a wata mai zuwa. Shugaban ƙasar China Xi Jinping ya sanar da hakan a taron 2024 na taron kolin haɗin kan China da Afirka da aka gudanar a birnin Beijing a farkon watan Satumba. Manazarta na ganin wani ƙoƙari ne na faɗaɗa tasirin ƙasar China da Afirka ba tare da kawo wani ci gaba ba.
Muhammad Hafiz Baballe kenan aka saurara da labaran duniya daga sashen Hausa na Muryar Amurka a Washington DC. To yanzu kuma bari mu shiga taskar rahotanninmu. Kamfanin man fetur na Najeriya NNPCL ya bayyana cewa an sami ƙarin adadin ɗanyen man da ƙasar ke haƙowa daga ganga miliyan 1.400 zuwa miliyan 1.800, tare kuma da ikirarin cewa hakan zai sauƙaƙe hauhawar farashin kayayyaki da kuma ɗaga darajar kuɗin ƙasar na naira. To sai dai masana na ganin cewa sai fa idan gwamnati ta yi amfani da wannan ci gaba kamar yadda ya kamata ne kawai al'umma za su ji sauƙi, a daidai lokacin da 'yan ƙasar ke ci gaba da kokawa kan tsananin tsadar kayan masarufi. Wakiliyarmu Abuja, Halima Abdulra'uf, ta yi kuma na da ƙarin bayani.
Wannan ƙari a yawan gangar ɗanyen mai da mahukuntan kamfanin NNPCL suka bayyana sun ƙara a kan yawan wanda ake haƙowa da bai rasa nasaba da wani tsari mai suna War Room a turance da NNPCL ɗin ta ƙaddamar don tsare-tsare da sa ido akan al'amuran da suka shafi haƙowa da fitar da ɗanyen mai a watan Yunin shekarar nan, kamar yadda za ku ji daga bakin shugaban sashen saka hannun jarin kamfanin NNPCL ɗin, Injiniya Bala Wunti.
Mun samu ƙari da ya wuce ganga mai fetur 400,000. Alal misali, kika ɗauki lissafi wannan gangan mai 400,000 da ake samu a kowace rana, in kika ɗauki kwana 30 a cikin wata ɗaya, za ki ga cewa a kowane wata muna samun ƙarin man fetur da ya kai ganga miliyan 12. A bisa ga farashin da mai yake a duniya, in kika ɗauki misali dala 80, idan kika tara yawan wannan ƙari da aka samu, ana samun ƙarin kuɗaɗen shiga makasa da kuma dukkan wanda suke wannan ma'aikata da ya kai ma akalla dala miliyan 960. Fiye da haka, in kika haɗa ma da wasu kuɗaɗen da muke samu ta gurin iskan gas, kuɗin ya fi haka. Wannan kuɗi ne wanda da ba ma samun shi, amma yau sai muka same shi, ya zama ƙari. Babban abin da wannan zai yi shine zai taimaka ƙarawa gwamnati kuɗaɗen shiga. Wannan abubuwan shine muke kyautata zaton zai samu babban ci gaba a tattalin arzikin ƙasa, ya taimaka gurin rage dukkan wahalan da muke ciki yau.
A can shekarun baya dai ana haƙo mai sama da ganga miliyan 2 kafin bayyanar matsalar tsaro, rashin samun masu saka hannun jari da yawa da satar ɗanyen mai, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a bakin shugaban kamfanin NNPCL, Malam Mele Kyari.
Shekaru da suka shuɗe an taɓa yin ganga miliyan 2,500,000, amma abubuwa suka tabarbare shekaru 15 da suka wuce, ana ta samun matsaloli na rashin sa jari da kuma rashin tsaro, har ya kai iyaka kamar wannan shekarar Jun har kai kasa, har ya kai bai wuce ganga miliyan 1.400 ba. Sai muka hanga cewa idan aka saki wannan halin, aka kai ranar da za a ce abubuwa sun tabarbare mana, kuma ba za mu samu wani nasara ba. Shi sa muka tashi muka tada wani sabon yaki. Na farko, a tabbatar cewa an gano bakin zaren tsaro da kuma masu yin aiki, kowa ya koma ya je aikin shi da sauransu. So aka samu wannan haɗin kai, kuma Allah da ikon shi yau muka tashi daga inda aka sani na June, yau muna cikin ganga miliyan 1.800, kuma muna kyakkyawan shiri da zato cewa nan zuwa Disamba za mu cika zuwa ganga miliyan 2.
A wani ɓangare kuma, wata mazauniyar birnin tarayya Abuja, Fa'iza Nasir, ta ce.
To a gaskiya wannan al'amari ya yi kyau sosai. In ka duba yanayin tsadar mai wanda ya yi affecting ɗin abubuwa, musamman abinci, don da man nan ake amfani gurin safaran abinci zuwa gari-gari da sauransu. To a gaskiya wannan al'amari da ya faru, za a samu sauƙi.
Sai dai kwararre a fannin nazarin tattalin arzikin man fetur kuma malami a Jami'ar Nile da ke Abuja, Dr. Ahmad Adamu, ya ce.
Karuwan adadin gangan ɗanyen man fetur da Najeriya take samarwa a duk Rana da kuma shi ma iskar gas da ake samarwa ya karu. So wannan na nufin cewa gwamnati ta samu kuɗin shiga, kuma abin da gwamnati ke samu a hanyar haraji zai karu, wanda kuɗin shiga na gwamnati ya karu. Ya rage ma dai gwamnati me za ta da kuɗin. Kuma wannan karuwan ya zo a daidai lokacin da shi man fetur ya yi sama, tunda kowane ganga ɗaya ana saida shi fiye da dala 70. Dama shi matsalar Najeriya ba wai rashin kuɗi ba ne ba, ya ake amfani da kuɗin. Shi kan shi tasirin da talaka zai gani ga ribar gwamnati ya danganta da mai gwamnati ta yi ma talakawa. Shin 'yan Najeriya za su gani a ƙasa? An sace da gwamnatin tarayya ce za ta iya badawa, kuma ta hanyar me za su aiwatar da wannan rarar kuɗi da aka samu.
A baya-bayan nan ne ƙungiyar dillalan man fetur mai zaman kanta ta Najeriya, wato Ipman, ta cimma yarjejeniyar samun tataccen mai kai tsaye daga matatar man Dangote da ke birnin Legas bayan shafe ɗan lokaci ana kwan gaba kwan baya, baya ga cewa al'ummar ƙasar sun shiga wani yanayin matsi sakamakon ƙari akan farashin litar mai. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Ta gaida Halima Abdulra'uf. Kuma kamar yadda muka yi matashiya, wannan ne maudu'inmu na yau inda muke so ku kira ku bayyana ra'ayi. To kuna sashen, wato kuna tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka nan birnin Washington DC akan mitoci 16 da 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa akan mita 200.5. Baya ga haka, ko da yaushe ake buƙata za a iya ziyartar shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Kafin mu je ga buɗe layukan tarho, bari mu saurari shirin yanayi da muhalli.
Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da kasancewa da wani sabon shirin yanayi da muhalli daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka. Shirin yanayi da muhalli na wannan mako zai taɓo batun taron babban zauren ƙasashen duniya kan al'amuran sauyin yanayi, wato COP29. Sai kuma irin rawar da ƙungiyoyin rajin kare muhalli suke takawa wajen shawo kan matsalolin kwararowar hamada a ƙasashen Afirka na yankin yamma da Sahel. Sunana Aisha Mu'azu. Yayin da masu ruwa da tsaki daga sassan duniya suke ganawa a wajen babban taron zauren Majalisar Ɗinkin Duniya wanda tuni yakan kama a ranar 11 ga watan Nuwamban bana a Azerbaijan. Kwamishinan muhalli da al'amuran sauyin yanayi a jihar Kano, Nasiru Sule Garo, wanda ya halarci taron, ya ce taron ya mai da hankali ne bana akan yadda za a tanadi kuɗaɗen da aka yi alkawarin samarwa da zimmar taimakawa ƙasashe masu tasowa don shawo kan matsalolin sauyin yanayi da suke fama da su.
Abinda na fi gani bambanci tsakanin wannan taro na bana da kuma na bara, a fahimta ta kamar an samu ci gaba ƙwarai da gaske, saboda bara an yi magana akan wannan lalacewar yanayi da kuma yadda za a taimaki ƙasashen da watakila aka fi lalata musu yanayi irin su Najeriya, yadda za a samu kuɗaɗe da za a tallafa musu don su kula da matsaloli wanda wannan sauyin yanayi ya jawo musu. A bana ana ƙoƙarin ya za a tattara kuɗin domin a tabbatar da cewa sun amfana. Abu na gaba da ya fi ɗaukar hankali na shine yadda ake ta maganganu musamman na yadda zaɓe na Amurka ya kasance, domin wannan zaɓen zai iya jawo sauye-sauye da dama a cikin wannan taro da ake yi a kan maganar sauyin yanayi na duniya baki ɗaya, saboda rawar da ita Amurka take takawa wurin tallafawa wannan taro da kuma ta yadda take ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashe da ake sa ran wancan kuɗaɗe da ake magana na lalata yanayi a ƙasashe masu tasowa za su fito a matsayinta na ƙasa wadda take ɗaya daga cikin manya-manyan masu lalata yanayi. To kamar yadda aka sani, shi sabon shugaban ƙasa da aka zaɓa, a saboda halinsa da aka sani ta yadda ya yi wa wato rikon sakainar kashi da wannan tsari na sauyin yanayi, ana sa ran cewar a wannan karan ma ba zai ba shi muhimmanci ba. Don haka Amurka ba dole ba ne ta ba da wannan kuɗi da ya kamata ta bayar domin a taimaki ƙasashe masu tasowa saboda lalata musu yanayi da aka yi. Ƙasashe Masu tasowa irin su Najeriya, magana ta gaskiya, za su iya fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske, saboda kuɗaɗen da ake magana su ƙasashe da suka fi ba da gudunmawa wurin lalacewar yanayi za su bayar, ita Amurka tana ɗaya daga cikin manya-manyan ƙasashen. To, duba da irin halinsa da aka sani shi shugaba Trump, ana zaton cewar ba zai dawo ya ci gaba da ba da wannan kudade ba.
Matsalar sauyin yanayi a ƙasashen Afirka yana da nasaba da ƙauracewar matasa zuwa ƙasashen yamma don neman sauƙin rayuwa, lamarin da ke tattare da ƙalubale da dama. La'akari da cewa a bana ƙasar Nijar, kamar wasu ƙasashen Afirka a yankin yamma da Sahel da dama, inda a 'yan shekarun bayan nan ake fama da ƙarancin ruwan sama, sun fuskanci ambaliyar ruwa da ta yi ta'adin gaske da aka jima ba a ga irinsa ba, bayan saukan ruwan sama kamar da bakin kwarya wanda ya yi sanadiyar asarar rayuka, albarkatun gona, dabbobi da muhalli. Wakilin Muryar Amurka Haruna Mamman Bako ya haɗa mana rahoto akan yunkurin da wata ƙungiya take yi a Nijar don rage matsalar kwararowar hamada.
Wannan shi yasa wata ƙungiya mai suna MBR ɗan saga jihar Maradi soma aikin wata iyakuwar faɗakar da jama'a game da tattalin itacen a cikin gonakai da zai dawo da yanayi da zai rage tsananin zafi tare da yaƙi da gurgusuwar hamada. Kungiyar ta shahara a wannan aikin, kamar da shugaban ƙungiyar ta MBR ɗan saga jihar Maradi Ali Neno ya yi wa mahalarta taron faɗakarwa garin Bazaga cikin gundumar Birnin Konni ƙarin bayani.
Mu ne mazauna karkara da kanmu muka kawo tsari projet ya dawo mu da gwamnati, aka samu aka cimma wannan gurin. Tunda Allah ya ba mu wannan ilimin, mun samu wannan dama dan mu ba mu girka ƙungiya dan mu je mu dawo ma yan uwan mazauna karkara na cikin ƙasar Nijar da kewaye. To shi ya kawo dalilin da yasa muka girka wannan ƙungiya, muka ce to duk mai so za mu je mu dawo mashi cikin ilimin da Allah ya ba mu dan mu samu mu jawo hankalin yawan mazauna karkara yadda ake tattalin icce, yadda ake kula da shi ba tare da an matsa mu kowa ba, kuma a dawo da tafarkin dajin kamar yadda ya kamata dan a samu a ci amfani da shi. To wannan ƙungiya yau sun ce muku ta je nesa ƙwarai, tunda wanga projet ma kaɗai da ya gayyato mu gari 157 wanda muka yi wannan aikin kuma ya samu ya ci nasara, shi ya kawo har yake ƙara garuruwa. Bayan wannan ga projet da dama cikin ƙasar Niger mun samu mun yi aiki, mun yi ƙetare da dama, mun yi shi Benin, mun yi shi Burkina, mun yi shi Nigeria, mun yi shi Senegal, mun yi shi Mali, dukkan mun tayi mun dawo mai uwan mazauna karkara. Kenan shi yasa yau muka ce to su ma a kirawo wakilan garuruwa mu ba su bayani, mahakunta su ba mu goyon baya, a gaya musu su dawo mu dan a samu a cimma nasara kuma ku cimma gurin da muke so dan a samu a tattara itatuwa a cikin wanga yanki.
Ita ma Madam Hadiza Habu Habibu da ke wakiltar ma'aikatar gandun daji a wurin wannan yekuwar ta ƙara bayani game da husahar tattalin itace da wannan ƙungiyar ta MBR da ke samun tallafi daga DOB ke yi ta hanyar sassaben zamani.
A can da hwarin ana yin hwama da turuwa utu wannan a ta plantation na itace. To ice in ka ɗauko shi ka zo ka kashi ka dasa ga wuri misali, kaman ka tilasta mishi ne ya rayu a cikin watakila ba inda ya so ba. To sai aka lura wasu itacen ko ana ba su kulawa ba sa kai labari. Sai aka huto da wannan tunanin husa'an nan ta iccen da ya huto don ra'ayin kanshi cikin gona, ana tabbata cewa wurin nan ya gamsu da shi ne shi yasa ya huto. Kenan in aka kama mishi ice kamar yaro ne, kulawa yake so. In aka kama mishi sannu a hankali za ya tashi. Shi wanga sassaben zamani da ake yi ana yin shi ne saboda abubuwa da dama. A mu fannin gandun daji da muka ɗauka, lokaci ya kama na ana fama da iska mai ƙarfi, ana fama da ruwa in suka zo su gabce ƙasa da dai sauransu. To an lura cewa da me ya ka haka nan ƙarancin itace ne, saboda mutane wani yanayin rayuwa ya sa an dogara ga daji, ala dole sai an sari ice, shine za a ci, shine za a sha, babu wani abin da ake iya yi.
Shi ma wakilin ƙungiyar DOB da ke kama ma mazamna karkara akan wannan aikin yana cewa sai fa kowa ya kama idan ana son cimma manufa a wannan aikin dan raya yanayi da dawowa da rayuwa a yankunan da suka mutu sanadiyar canjin yanayi. Ga Aminu Nasiru, wakilin DOB Bazaga.
Ice kowa san muhimmancin shi. Da na za ka ganin mutane suna ta kashe ice ba su ganin suka ice na sarkin daji na, alhali kai mai gona kai na adda icen ka. Kenan bai kamata a ce sai ka jira wanda aiki ya mishi yawa ya zaka shi kare maka ice. Yanzu misali komai nan kusan gari 30 da wani abu akwai, to amma a ce sarkin daji guda akwai garin ga, shin shi na zai shi ta jema shi ta yi mazoji shi ta yi korewa duk ɗaya rana, kuma ana nan gaban na ɗaya rana. Kenan in ku yan gari kun hakama to abu zai so sauƙi insha Allah ta'ala. Su waɗanga bakin da muka kira su dama kan tahiya ne.
Ne su ma manoma na kamar ku. Abin da ya samu ka jawo su saboda hira tsakanin manomi da manomi ta hita ya daidai. Yanzu yan takarda suna kwatanta muku ba ku ganiya mai manoma na kamar ku. Haka sun ka fara kaɗan kaɗan, gashi yanzu kuna gani ko ina kiran su ake. To kuma muna fatan wata rana a ce kuna ka taya a kira ku wani waje ku zo ku kwatanta mutane yadda ake yi. Amma abin bai yi sai kun yarda lalle aikin ku ne, kuma sai kun yarda itace naku na kamar yadda haci suke na. Tunda yanzu mutum bai yarda a zo gonar shi a kama haci an shi, amma wai an ka yana sara ice sai ce a'a, ai ice na latana na kenan, itace na kowa na, kuma dole sai kowa ya kama in ana son a samu ciwo kan abun.
Sake dai dawowa da itatuwa a wuraren da ba su a can baya zai sa a ƙara kawo gudunmuwa domin yaƙi da illoli da canjin yanayi ya haifar da ma raya wuraren kiwo da noma da mazamna karkara suka dogara da su ainun.
A nasa ɓangaren kuma, Umar Ɗanladi Dahiru, Darekta a ƙungiyar African Desertification Control Initiative, wata ƙungiya mai zaman kanta mai fafutukar kare kwararowar hamada a jihar Kano, ya ce matsalar kwararowar hamada tana da girma sosai, kuma ya kamata a haɗa ƙarfi da ƙarfe domin magance wannan matsalar.
Kwararowar hamada tana ɗaya daga cikin manya-manyan matsaloli na muhalli da ake fama da su a Najeriya da ƙasashenmu na Afirka. Ƙasashenmu za ka ga ƙasar noma, ƙasar kiwo, duk wannan matsala ta kwararowar hamada ta mamaye su, ta saka mutanenmu ba su da wani takamaiman abin yi a waɗannan wurare da suke noma, suke samun abinci, suke kiwo, ake samun al'amura na rayuwa. A matsala ba karama ba ce gaskiya, kuma daɗa ƙaruwa take yi. Taɓarɓarewar ƙasar noma, sare bishiyoyi da shauransu duk suna daɗa.